To fa, a yau ne kafafen sada zumuntar zamani suka karaɗe da maganar cewa wata daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai Masar Kannywood mata ta haihu. Inda mutane da dama suka fara cece kuce, wasu su ce wance ce, wasu ce wance ce, har ya kai ga wata mata ta yi tagging ɗin Diamond Zara ta ce ita ce. Sai dai Diamond Zara ita da kanta ta fito ta wanke kanta, kamar da za ku ji jawabin nata daga bakin nata.
Yaushe suna? Ku za ku saka ranar suna ai online in-laws ko? Ai ku za ku saka ranar suna da sunayen yara gobe. Ok, to Allah ya kai mu. A ina za a yi?
Inda suka ga dama, tun da su suka yanka aihuwa.
Wai Allah.
Inda ya mutu za a yi suna.
Wallahi ban san waye ba. An dai samu wata yar hau ta je ta yi tagging suna na, wai ni ce na haihu. Ita da Allah kuma. Ai Allah da. I wallahi ku cire ranar suna, wallahi billahi zan ba da kuɗi. Ba ku kuka ban labarin. Ku kuka bani labari, yanda kuka ban labari haka za ku nemo asibiti. Ki yafe mata da wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bi rabbil ka'aba. Ba ma ita kaɗai, duk wanda ya tofa albarkacin bakinsa ba tare da ya san gaskiya ba ma ban yafe mishi ba. Barantana kuma ita da ta yi tagging sunana, wallahi ban yi. Ina amsawa. Jegon ne ya sa fa na yi kyau. Mati, jego, ki ban kunin jego. Sa kanwa. A yafe mun, gulma na zo a haba dai. Wallahi, in dai ka san ka faɗi ba daidai ba, sai dai Allah ya yafe maka, dan ni na ce ba wanda zan yafe ba. They made me trend. I swear. They did though.
Kun ishe mu wani ta haihu, to ta haihu mana, ba gurin ta ba ne ba, sai ku yi yaya, kun fiye yaya ta magana. Kai kuma dama ina gaya maka, na tafi investigation ne akan ka, kuma yanzu na riga da na samu da abin da nake buƙata. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ba gane ba, idan a kwade huwa za ka shiga, wallahi tallahi sai ka bani wannan kuɗin, kuma sai ka san cewar kayi dan wannan kamar kana ƙara wa kanka laifi ne maimakon ka tuba. Kuɗi a gurina ni jama'a kuna ji, in ko ga na fara yage wannan mutumin aiki, dan Annabi Muhammad, kar wanda isa ke ikira ni ko da ya san sa. Duk girman ka, indai kana ganin mutuncin ka kai Allah, ka san ina ganin mutuncin ka kai, dan wallahi wallahi ka san Allah, ka ga safarar nan da kake ta ƙananan yara, matan da kake ɗiba, musamman mata ma under age, kana barin ƙasa da su, ka ɗau wannan, ka ɗau wancan, ka tafi ka yi. Kaga yanzu na yi bidiyo ban saka hoton ka ba, to wallahi ka san na shirya yin wannan bidiyon daga na ɗaya har na 500 har na miliyan da yaran da kake ɗiba. Yanzu ga wata can ita kuma da ka ɗauke ta sai da ta yi bari a hanya. To yanzu wannan za a ce wai neman arziki, human trafficking kake kawai dai, karuwanci kake kai mutane tsallaken ƙasashe. To don haka ka gaggawar ba da kuɗaɗen passport nan, ka ba da komai. Sabga ce dama ashe illegal ko? To ni ba ni da asara ai idan ba sai dai ai kuna bakin wake ba. Allah ya tsine min in ban baka ba da kuɗin nan ba a wannan lokacin. Kaga abin da yayi yanzu sharar fage ne kafin na hotonka da sunanka da na iyaye da na 'yan unguwa da abokan ma'amala. Ani in dai ka kwana ka tashi a cikin jihar Kano, don Allah ka taɓa tunanin ban san inda kake ba. Ka tambayi ejojin ma waɗanda muka kara da su a baya, ba su kwashe da ni ba. Kai gaggawa ba da kuɗin nan. Dama ina son in ji takamaimai kuɗin, wai da gaske an ci amana ko kuma a'a ni ake so a yi wa gada. To din na ji komai, za ka gane cewa kai ƙaramin ɗan hau ne, ƙaramin mazinaci ne.
Duk ku sassauke bidiyon ku, duk ku sassauke bidiyon ku, ba wacce ta aihu sharri ake mata. Duk ku sassauke bidiyon kuka daura, bidiyo da kuka daura a TikTok, ba wacce ta aihu ko batin wata wata bata yi ba. Duk sharri ne. Kin san mun yi mu'amala da yan Kannywood ummi da. Ai mutane na ne mun yi mu'amala da su, wasu su sayar rashin alƙawari akan ba mu yi rabuwa daɗi da wasu ba. Wallahi ba wacce ta aihu duk ko batan wata ba wacce ta yi, duk sharri ne. Daman shi sa nake gaya muku, nake cewa ƴan matan mu da samari, idan aka kai wani lokacin a daure a ya aure. A daure a yi aure, in ya so idan aka aihu ɗaya, biyu, uku, ko kuma zama bai daɗi ba, a yi wata 3 a dawo dandali a ɗaura inda aka tsaya. So ku ci a Shagari, kai baka san komai ba, ni da kuma shugaban ku.
A matsayina na shugaba, ni ma kaina ko ganin ina gundundun so nake in je in wanke budurci in dawo. In dawo in zo in buga zawarci. Wallahi tallahi. Ni ma Allah Allah ke in wanke budurci in je in dawo, in kuma Allah ya sa zan zauna, to shikenan, sai in ci gaba da zamana na aure, zamantakewar aure. Dan aure ne ya fi aure a rayuwar duniyar nan. To idan kika yi shekaru kika daɗe fa kina komowa, haka ake faman yi. Daga tawa yarinya yar cakwikuya ba ta fi shekara 7 tana kaiwa tana komowa ba, an so mu kullo mata sharri. To na rantsi da Allah, aka ce Aminiya, na ce na'am. Aminiya, na ce na'am. Aka ce so nawa na kira ka? Na ce so uku. Aka ce wallahi Aminiya ko batan wata sai azabar zubar jini, amma ba mahalukiya ta sauko ta aihu, ƙarya ake musu. Yan social media, ku dinga nutsuwa. In aka yi abu, ku daina zuwa kuna sanarwa. Ku dinga bari sai kun ga abu ra'ayil ainu ko kun ji labari a gurin tushiya masomin dawa, sai ku zo ku yaɗa a social media. Na rantsi da Allah, ban ta aihu. Ummi kun namun sanyi zafi ya so zamani, ba wata ta aihu. Wallahi tallahi ba wata ta aihu, sharri ne. Dan girman Allah ku cire bidiyon ku, wallahi ko batan wata. Ubangiji ya Allah ya samu dace, ya banya Allah ya fishe ki fari. Kin san kwana biyu an rasa me za a yi, za a ce bari a kullo da sharri. To ku sha ruwa kwanan ni razumi, wallahi babu komai. Dan Allah dan annaba a dinga aure, in ya so da ka ba a dinga fitowa ana dawowa, ba komai. Aminiya.
Gulma zai kashe mu, gulma zai kashe mu. Ana naka kana na wani. Allah ka gafarta mana kafin mu mutu. Allah ka yafe mana wannan gulma da baka sa a ranmu babu dare babu rana. Allah ka yaye mana. Ana nan ana gulman ka, kai kana na wani. Wata sai sayyada ta haihu. Lallai mutumiyar, na taya ki murna, na taya ki murna, sayyadan yan iska. Na taya ki murna. To ni fa ba Sayyada Sadiya Haruna ba, kar ku ji na ce sayyada ku ce Sayyada Sadiya Haruna, ba Sayyada Sadiya Haruna ba. Wannan wata gogeggiya ce, in ka ganta ma ba za ka ce ta ba. A bari fa ta burge ni. Dan da ta je ta cire cikin nan ta abortion ɗinsa, a zo a kwantar da ita ta yi wani jinyan, a zo a ce ai garin zubar da cikin shege ne ta je ta kai kaza kaza, saura kaɗan ta mutu. Zunubi biyu, ga zunubin yin zina, ga zunubin cire ciki. Gwara ta haifi kayanta, bata san ma mai taimakonta ba. Maybe wannan ma shi zai kai ta Saudi Arabia, shi zai taimaka mata a rayuwarta idan tsufarta ta zo. Wataƙila ma da ta je ta cire ba za ta ƙara samun ciki ba a rayuwanta na har abada. Gwara da ta bari ta haifi kayanta. Kun san ana nan kai ana gulman ka, kai kana gulman wani ne. Ni ma ana nan ana ta gulma na. Ai sai wai ana nema na wanted. Na ce a ni da wai ki ake nema. Waya kan waya, kiraye kiraye, ture ture a WhatsApp. Na ce ha'a, queen din wai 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 fulɓe lalle kan zan gartsaya. To sako da ta Khadija ya shigo, ko in ce sako ya iso ku, kuma na ji sako, zan kuma kawo kaina in Allah ya yarda. Magana ce ta fatar baki, zan zo Allah ya yarda. Wasu suna ta kai ki je za a miki bidiyo, za a ɗaura ki. Ne fa yar media ce, dan an ɗaura ni a media sai me a kaina aka fara a je hizba a banka ɗan bidiyo a ɗaura ni. Man da matsala da ta Khadija, insha Allah na ji saƙonki a matsayinki na uwa mai kare mutuncin bubu 'ya'ya mata. Insha Allah na ji saƙonki kuma na amsa saƙonki. In Allah da zan zo ne insha Allah. Amma ni dai ban ma san ofis ɗin ba gaskiya. Ta ina ne ma ofis ɗin? Ko da ke yan comment section za su gaya mun ta ina ne abin kwatance, ta ina ne ofis ɗin. Wallahi zan je ni insha Allah rabbi. So da zan zo ne Allah da ita kuma wanda ta haihu muna jira ranar suna. Insha Allah rabbi da mu zo, dan ni har anguwar na sani, har layi unguwar na sani. Zan je ne Allah da mutumiyar sai da ke. Haka nake son mutum in zai yi abu yayi dan Allah. Wallahi kin burge ni, gwara da kika haifi kayanki. Da mutane da dama suna cewa ashe ana ganin ki sobai sobai, ko alwala ashe baki iya ba, ko sallah ma baki iya ba, iya alwala.
Kowa da abin da yake faɗi, ta yi cikin shege, ta aihu. A'a, baban yaron ya ce idan an zubar da cikin zai kai ƙara. A'a, 'yar anguwarmu ce, muna kusa da ita, ta yi cikin nan kuma ta haifi ɗan shege. Dukkan wanda yake magana baya kiran sunan wanda ta yi cikin. Kuma idan za ku zaga ku bincika, sai kun samu cewa wannan zance babu shi, kawai shiri ne na trending, shiri ne na maganan mai magana. Wa'yansu sun ɗauka cewa gaskiya ne, sun ji wa'yansu sun faɗi yasa suka hau suka nanata suka faɗa a fejinsu. Wa'yansu kuma daman burinsu kawai tunda maganar ya zo su yi magana a kansa domin su cika adadin followers ɗinsu da ba su da shi. Wa'yansu kuma Sun san ƙarya ne kuma suka hau kan maganar suka yaɗa wa duniya. Menene ribar yaɗe-yaɗe kan abin da yake ba gaskiya ba? Muna da matsalar rashin tsaro a Najeriya. Muna da matsala na ƙarin haraji da gwamnati ta yi mana a Najeriya. Muna da matsala na mutanen da suke yankunan da babu zaman lafiya. Idan yau wani abu ya shafi ƙasa, ba kowa zai fito ya magana ba, sai abin da in ya tashi trending ne, ko abin da ba shi da wani alfanu cikin al'umma. Za ku ɗaga jijiyar wuya, ku fito kuna ihu, kuna jan hankalin mutane, kuna kiran mutane kan maganar. Kuma magana ce na ƙanzon kurege, magana ce wanda babu gurbinta, magana ce wanda babu ita. Kowa abin da yake faɗi daban-daban, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza, har sun faɗa yaɓa suna suna jingina wa Maryam Yahaya. Wayansu su ce Maryam Yahaya ne, wayansu su ce wacce ce, wayansu su ce kaza ne. Yan fim ɗin nan ɗaiɗaiku ne wanda ba ɗaura musu wannan sharrin ba. Wal kuma duka magana ce ta kanzan kurege, magana ce wanda babu gurbinta, karatu ce ta kanzan kurege wanda babu shi. Da Allah ku ji tsoron Allah. Ku san me za ku faɗi kan abubuwan da ya dame mu a ƙasa. Ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga yaya ɗan laifin wani daga cikinmu ko wani bawa, domin idan baka kiyaye ba, in baka yi wasa ba, kafin ka koma ga Allah sai kai ma ka aikata wannan laifi da kake yayaɗawa akan wani. Saboda haka mu sani kowane ɗan adam yana da nashi irin ƙaddarar, ko da ya kasance gaskiya ne, duk da ma ƙarya ce babu wannan batu. Bai kamata a ce mun shige gaba wajen yaɗa wannan bayanai ba. Kamata ya yi mu taya su da addu'a, koko da addu'a wa mu kanmu kar Allah ya sa ƙarshenmu babu mummunar ƙaddara a cikinsa. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa namu Najeriya. Dukkan azzalumai da suke da hannu cikin rashin tsaro da ke wannan gida, wannan ƙasa, wannan gari, wannan al'umma namu ta Najeriya, Allah ka tona musu asiri. Allah ka bayyana su ya Allah. Idan ba masu bayyanuwa ba ne, Allah ka wargaza su ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani.